Fasa maƙo la'a lisanahu, sai ya fincike harshensa, harshen ya fito waje. Wa mata lihinihi, ya mutu nan take. Waƙila, a wata riwayar an ce bal kharaja Abu Sa'adin yaɗu ila al-baraz, cewa Abu Sa'ad ɗin bayan an kashe shi abin nan Abu Shaiba ya fito ne shi ma yana neman mubaraza, fito na fito, wa zai fito? Fataqaddama ilaihi Ali ibn Abi Talib, sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya fito gaba gare shi. Fahtalafa darbatain, suka kai wa juna duka sau biyu ba su samu juna ba. Fadarabahu Aliyun, bayan an yi ɗaya an yi na biyu na ukun, Sayyidina Ali sai ya same shi da ya dake shi, faqatalahu, sai ya kashe shi. So shi wannan akwai riwaya guda biyu na yadda aka kashe shi, shi Abu Sa'ad ibn Abi Talha. Mun ga mutane nawa kenan? Ga na huɗu. ثم رفع اللواء مسافع ابن طلحة ابن أبي طلحة. Sai Musafi' dan na farkon kenan, ibn Talha ibn Abi Talha, sai ya ɗaga tuta ɗin. Faramahu Asim ibn Thabit ibn Abi al-Aqlah bi sahmin faqatala. Sai musulmi Asim ibn Thabit ibn Abi al-Aqlah ya jefe shi da kibiya ko da mashi, sai ya wato ainihin kashe shi. Na nawa kenan? To sai na biyar. Farafa hamala liwa ba'dahu akhuhu Kilab ibn Talha ibn Abi Talha. Sai ɗan uwan shi Musafi ɗin nan ya wato ainihin ɗaga tutan. Fanqadda alaihi Zubairu ibn al-Awwam, sai Az-Zubair ibn al-Awwam ya wato ainihin damƙe shi, shi ma ya kashe shi, hatta qatalahu, har sai da ya kashe shi. Thumma hamala liwa'a akhuhuma, sannan ɗan uwansu waɗannan guda biyun shi ma ya ɗauki tutan nan ya ɗaga, sunan shi Aljallas ibn Talha ibn Abi Talha. Mun shiga na mutum na nawa kenan? Fata'anahu Talha ibn Ubaidillah, shikenan sai Talha ibn Ubaidillah ya soke shi ta'natan, sukan da qadat ala hayati, ta gama da rayuwansa. Ya mutu ke? Ya mutu kenan shi ma ko? Waqila, wannan akwai ta riwayar da aka ce bal ramahu Asim ibn Thabit ibn Abi al-Aqlah, cewa ba Talha ne ya kashe Aljallas ba, a'a, shi dai Asim wanda ya kashe Musafi' shi ne ya wato ainihin harbe shi ko ya jefe shi da ya soke shi da mashi bisahmin faqada alai, ya kuma kashe shi. Mun ga guda shida ko? Ha'ula'i sittatu nafarin min baitin wahid, waɗannan guda shidan duka daga gida ɗaya ne. Baiti Abi Talha Abdullahi ibn Uthman ibn Abdiddar, gidan Abu Talha ko? Tun daga shi Talha ibn Abi Talha ɗin zuwa ɗan uwansa, zuwa ɗan uwansa, zuwa ƴaƴansa guda uku, duk aka kashe su. Qutilu jami'an haula liwa'il mushrikin, gaba ɗayan su an kashe su ne a sasani na tuta na mushrikai. Thumma hamalahu min bani Abdiddar, sannan wani ba ɗan wannan gidan ba, amma daga cikin kabilan Abdiddar ɗin, shi ma ya ɗaga wannan tuta ɗin, sunansa Arta'atu ibn Sharahbil. Yana ɗaga tutan nan, faqatalahu Ali ibn Abi Talib, sai Sayyidina Ali ya kashe shi. Wa qila Hamza ibn Abd al-Muttalib, wata riwayar an ce Hamza ne ya kashe shi Arta'a. Mutuwa Arta'a na da wuya, sai wani ya zo shi ma ya ɗaga tutan. Thumma hamalahu Shuraih ibn Qarid, sunansa Shuraih ibn Qarid, shi ma faqatalahu Quzman.
Yana ɗauka sai Kuzman ya kashe shi. Shi waye Kuzman ɗin nan? Wa kana munafiqan qatala ma'al muslimina hamiyatan la 'anil islam. Shi Kuzman munafiki ne, ya zo ranar Uhud ya yaƙi tare da musulmi ne domin wata manufar, ba don musulunci ba. Ya zo ne ya yaƙi saboda ya ɗau fansa akan mashirikai, hamiyya, ba wai don kariya ma musulunci ba. Thumma hamalahu Abu Zaid. Wannan munafikin shi ya kashe Shuraih ibn Qarid. Sai wani daga cikin Qurayshawa, daga cikin mushrikai, ya sake daga tutar nan, sunansa Abu Zaid Amr ibn Abd Manaf al-Abdari. Al-Abdari ay min Bani Abdiddar. Faqatalahu Quzmanu aidan. Sai wannan Quzman ɗin ya kashe shi. Ya kashe mutum biyu kenan ko? Yana kashe mutum na biyun nan, thumma hamalahu waladun li Sharhabil ibn Hashim al-Abdari. Sai wani ɗan Sharhabil wanda aka kashe ɗan uwansa Arta'a ko, sai shi ma ya ɗauki tutar nan. Yana ɗaukan tutar nan har yanzu shi ma Quzman yana kusa dai, faqatalahu Quzmanu aidan. Sai Quzman ya kashe shi. Ya kashe mashirikai uku kuma munafiki ne. Fa ha'ula'i ashara min Bani Abdiddar. Kun ga waɗannan mutane 10 kenan, dukansu daga Bani Abdiddar, min hamalatin liwa, cikin masu wato masu wanda suke ɗauke da tuta na mushrikai. Ubidu an akhirihim, an ƙarar da su har ƙarshen su, mana an kashe su gaba ɗayan su. Walam yabqa minhum ahadun yahmilu liwa. Su 10 ne daman suka zo daga Bani Abdiddar suka halarci yaƙin Uhud, to an kashe su gaba ɗaya, ba wani kuma wanda ya rige wanda zai ɗauki tuta. Kuma daman wannan shine suna su sarautan gidansu kenan. In za a tafi yaƙi da Ƙuraishawa da waɗansu, su suke riƙe tutan yaƙi. To ga su dukkansu da suka zo filin yaƙin an gama da su, mai ya rage kenan? Walam yabqa minhum ahadun yahmilu liwa, babu wani wanda ya rage daga cikinsu wanda zai ɗauki ko ya ɗaga tutan mushrikai. Fataqaddama ghulamun lahum habashi, sai wani bawansu, bawan Bani Abdiddar, mutumin Habasha, ismuhu Sawab, sunansa Sawab, sai yayi gaba-gaba yaje sai ya ɗauki ya ɗaga wannan tuta ɗin. Fa hamala liwa, ya ɗaga tutan. Wa abda min sunufi shaja'ati wa thabat ma faqa bihi mawali min hamalati liwa alladhina qutilu qabla. Malam yace wannan mutumin mai suna Sawab ya nuna nau'o'i daban-daban na jarumtaka da tabbatuwa wajen yaƙi, irin abin nan da ya sheɗe, faƙa, ya yi sheɗe, ya yi sama da irin juriya da ƙarfin hali da iyayen gidansa masu ɗaukan tuta wanda aka kashe nan, ya nuna wato jarumtaka da tabbatuwa wajen riƙe wannan tutar sama da inda su suka yi. Faqad qatala hatta quti'at yada, dan yayi ta yaƙi har sai da haka aka yanke hannuwansa duka guda biyu. Fa baraka ala liwa bi sadrihi wa unuqihi, da aka yanke hannuwan guda biyu, kun ga tuta zai faɗi ko? To kawai sai ya faɗi ya riƙe tuta ɗin bi sadrihi wa unuqihi, ƙirjinsa da wuyansa haka, ya riƙe haka tutan haka ya riƙe shi ba hannu, amma ya tsugunna ya riƙe abin haka.
Kaga ba zai iya yaƙi ba, amma duk da haka kar tutar kafirci ta faɗi. Li'alla yasqut, yayi hakan ne saboda kar tutar nan ya faɗi. Yana cikin wannan yanayi hatta qutil, har aka kashe shi. Wa huwa yaqul, yana mai cewa Allahumma hal a'zart, yana ce ya Allah, na yanke makaina hanzari. Ya Allah, shin na yanke makaina hanzari, wato na yi abin da ya wajaba a kaina? Yana cewa a'zartu bizai, yana so ya ce a'zartu bizali, na uzuri kenan ba, saboda me ba balarabe ba ne muka ce muku ko, so yana da ɗan matsala a harshensa wajen zalun sai ce masa zayun ko, kamar yadda mu ma da yawancin mu haka ne ai. Sai wanda ya koyi tajwidi. Ba a'udhu billahi ake ce ba? Ba haka muke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A a'udhu zal ne ba zayun ba ne, ko ba haka ba? To abin da yake faɗa kenan, Allahumma hal a'zartu, sai shi Allahumma hal a'zartu, haka yake faɗa, ya Allah na yanke makai na uzurin, wato na cika alkawarin kariya da na ɗauka zan ba waɗannan mutanen. Haka yayi ta yi har mutuwa ta sauke shi. Wa ba'da an qutila hadha al-ghulam Sawab saqata al-liwa'u 'ala al-ard. Bayan an kashe wannan bawa mai suna Sawab, sai tutan mushrikai ya faɗi a ƙasa. Walam yabqa ahadun yahmilu, babu wanda ya rage wanda zai daga wannan tutan. Fa baqiya saqitan, shikenan ya wato ainihin wanzu ya sashe a ƙasa. Wannan yadda yaƙin ya fara ɗumi yayi zafi kenan, yaƙin Uhud. To a nan za mu iya ɗaukan darussa biyu ko uku, sai kuma mu karanta yadda aka yi yaƙin a sauran gurabe ɗin ko? Darasi na farko, duk abin da kake a kai ya dace ka reni mutanen gidanka a kansu. Abin da an san na gidanku ne, to ya dace a ce duk wanda aka taba shi a gidanku yana da wannan abin. Komai wato ainihin koda na wani zai fi na wani. Wannan kun ga Banu Abdiddar aikinsu kenan, riƙe takobi ko? Tunda sun san aikinsu ne kenan, an girka kowanne daga cikinsu akan wannan. Da ba a girka su akai ba, da na farko ya abin nan ba za a samu na biyu da zai zo ya riƙe ba, ko da suna wurin zai ce a to dole ne sai mun riƙe, waɗansu ma su zo su yi mana. Tunda waje ne na kakani kai ko waje ne na wato ainihin gumurguzu da zafi, mutuwa. Amma saboda sun girku akan wannan responsibility ɗin, a shirye suke su bayar da ransu domin kare tuta. To haka ya dace. Wannan shi ake kira asabat ɗin, shine tabbatuwa akan abu. Kaga su akan wannan matsayi da aka ba su sun yi nasara. A ce ga wani matsayi da aka baka, aka ce ka kare shi, kuma ka tsaya tsayin daka har sai da kabar duniya kana kare wannan abun, ai kai ne nasara. To haka musulmi akan musulunci nasaran kenan fa. Mai dama nasara a wajen mu ai shine ko al-shahadatu ko aw nasr ko aw al-ghanima, ko kai ka ci nasara ka dawo gida kana kan wato aqida, ko kuma a kashe ka, ka mutu da aqidarka. Kowanne mai kyau ne. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda al-husnayayn. Ihda al-husnayn din shine al-zafar ko an-nasr aw ash-shahada, ko ai nasara ko ai shahada. To kun ga yadda mushrikan nan suka girka kansu akan wannan abun. To bai dace a ce musulmi zai zanto ya ɗauki wani Matsayi na musulunci kuma ya zanto dan ya ji zafi ya kauce ba. Wannan yana nunin cewa lalle ba a masa tarbiyyar abin ya shiga zuciyarsa ba. To abin da na fara magana da shi ne ce, in akwai wani abu da a gidanku aka sani an san ku da shi, to ya dace kowa ya iya wannan abun. Yanzu akwai gidajen da shugaban gidan mahaddashin Qur'ani ne, ko? Bai dace a ce an gidan gaba ɗaya a samu wani wanda shi bai haddace ba ko kuma bai haddace wani abu ba. Ya dace a gina kowa akan wannan. Har a sana'o'i yawanci za ku ga iyaye da kakanni akwai gidan da an san su da sana'a kaza, ko? To ba a bari ya zo a ce wai an zo wata rana ba iya wannan sana'a a gidan ba. In an yi haka an yi hasara, an bar gadon gidan. Za ga waɗansu dukawa ne ana nana, in ma za a bari sai dai a bar tsohon yayi a kama na zamani, amma dai wannan abin yana nan. Akwai waɗanda malamai ne, to bai dace kuma a ce a gidan a samu wanda ba zai iya karanta ko karantar da littafi ba komai karancinsa. Kun gane? Wannan shine athabat. Kuma musulunci yana koyar da mu a athabat akan abu. Wannan fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu da nake so in fitar mana da shi a ƙarƙashin wannan, Allah madaukin sarki yana bayar da nasara ma addininsa ma kowa, har da ta hanyar makiya addini. Usman mun cewa shi, amma ya kashe jigajigan arna guda uku. Shi fa ba tsiraye ba, munafikin ya mutu ina za shi? Amma in ya rage mummunan iri, ba Allah ya amfani da shi an bayar da wato ainihin kariya ga addini ba? To Allah madaukin sarki yakan yi wannan ɗin, yana bayar da nasara ma addininsa ma waɗanda abokanan gaban addini ne ba. Kun ga ko a wannan zamani, wannan yaƙi da ya ƙici ya ƙi cinyewa a Gaza, ai ya kawo nasara ta ɓangare da dama ma musulunci. Mutanen da suka musulunta a dalilin yaƙin Gaza, Allah kaɗai san yawansu. Kuma menene kallo suke su ga waɗannan mutanen, sabat ɗinsu, tabbatuwansu akan manufa, akan kare addininsu, akan kare masallacin Almasjid al-Aqsa, akan kare ƙasarsu, sun yarda su fuskanci kowane irin ƙarfi na kowane irin ɗagutu na duniya. Amerika da Germany da Faransa da manyan-manyan ƙasashen arnan duniya su suke mara wa Isra'ila baya, su suke ba ta kuɗi da makamai, su yi mata training ɗin mutanenta, su ba su kowane irin nau'i na technology domin su cimma manufarsu na koran mutane daga Gaza. An yi mata kawai abin nan hisar na shekara wajen 17 ko sama da haka yanzu, amma sun tsaya. Gashi nan kowa ya yi shiru ya zira ido, sai dai maganan fatan baki. Musulmi da dama sai dai a yi addu'a, ba wani abu a harrake a aikace da aka yi a ɗaiɗaiku ko a gwamnatance. Amma mutanen nan suna nan ba su daina ba, ba su ce sun haƙura Yahudawa su zo su mallake ƙasarsu ba, ba su kuma gudu sun bar ƙasan ba, wanda shine option na biyu na Yahudawa, imma a kashe su gaba ɗaya ko kuma a kore su su bar ƙasar su shiga ƙasashen Larabawa. Har sun yi tai ma waɗansu makwabtan ƙasashen Falastin, Har wani sarki daga cikin sarakunan Laraba ya ce shi zai ɗauki yara marayu ko dubu nawa ne ko 10,000 ya ce a farko. Wani sarki daga cikin sarakunan Laraba ba zai iya kawo musu agaji ya kare su daga sharrin abin nan ba. To wannan sabat ɗin ne da yawa, musamman daga cikin Turawa da suke kallon abin, suna jin mamaki, shi me ya ba su wannan ƙwarin gwiwa ɗin? Sai su gane ai musulunci ne. Sai in wannan, to wannan shine addinin gaskiya. So da yawa sun musulunta, da yawa suna kasansu ba, suna bin labaru kawai sai su musulunta. To kaga wannan wani nau'i ne na wato ainihin nasara da Allah ya ba wa musulunci ta hanyar mai abokanan gaba. Mu a wajen wannan alqadaru asharru almur kenan wannan yaƙin, amma kuma alkhairi ne ta wani ɓangare ɗin. Da yawa sun fita sun musulunta, kuma yawancin waɗannan in sun musulunta ba sa shiru akan maganan Gaza. Kullum suna magana a jaridu, suna ma fita a ƙasashensu, suna zuwa suna zanga-zanga a tsayar da yaƙin ƙare dangi a Gaza. To shine irin wannan fa, munafiki ya je ya yaki tare da ku, ba ku gayyace shi ba, ba kuma don ku ya je ba. Shi wata manufarsa ce kawai don ya ɗau fansa akan abokanan gaban naku. Ya ga kawai wato fursa ce ya tafi yayi wannan yaƙin. Amma ku sani wannan fa ba zai cece shi ba. Haka Allah yake abu da gadawa, ba zai cece shi ba. Bari in baku wani labari mai ban tsoro. Ai kun san wa ma kana li nabiyyin an yaghul, ko? Akwai mutumin da ya fita ya je yaƙi, shi wannan ma ba a ce munafiki ba ne. Ya fita ya je yaƙi, ya nuna bajinta har ya kashe ƙarna da yawa. Daga ƙarshe aka kashe shi. Sai aka zo ana albashir cewa ai wani ya hai ko ya samu aljanna, ya samu shahada. Sai annabi ce a banda wannan, banda wannan. Suka ce me ya Rasulullah? Yace inna shamlata allati akhadhaha min al-maghanim lam tusibha al-maqasim la tashta'ilu alayhi nara. Akwai ɗan bargo na ganima da ya gani na abin nan ya ɗauka ya ɓoye, a makon ya kai inda ake tara ganima ya ɓoye. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wannan na ganta tana cin wuta da shi balbal. Mutumin da ya je yaƙi fi sabilillah amma ya ɗauki ɗan ƙaramin ƙyalle, annabi ya ce a dalilin wannan sai ya shiga wuta. To jama'a, ina mutumin da za a bashi dukiyar al'umma ko rumbunta ya shiga ya ci kamar nashi, shi wannan wani irin wuta zai? In wannan an kawo dukiyar gaba ɗaya an sa musu wuta an sa shi a ciki, shekara nawa zai yana ƙone shi kafin a gama cin wannan wutan? Inna lillahi. Wannan shi yasa shugabanci na da matuƙar hatsari, shi yasa amana na da girma sosai a musulunci. To amma yawanci yanzu ba ma jin wannan ɗin. Mutum da ya samu dama akan dukiyar al'umma baya tunanin cewa in ya ci wuta yake ci, yana ganin kawai ai tun da shi shugaba ne to babu matsala. Shi yasa mutane suke wayawayan arzikin al'umma, abin da in za a raba wa mutane za su shekara 100 suna moransa, mutum ɗaya zai ɗauka a 'yan mintuna kuma shi kenan ya ɓata, ba zai amfana da shi ba, iyalansa ba za su amfana da shi ba, ko kuma za su shekara 100 suna yi bai ƙare ba, kuma shi ba zai daɗe ba. Bayan shekara 8, 10 in an daɗe, bayan ya gama wannan abin, bayan shekara 20 an daina jin labarinsa. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah, sai ka samu riba a cikinsa. Amma in kai abu ba don Allah ba, ko da Allah ya yi amfani da wannan ya bayar da nasara ma addininsa, to kai kuma kana nan cikin garari, kana nan cikin musiba.
Za ka haɗu da Allah madaukakin sarki ya maka hisabi na rashin ikhlasi wajen aikata aikin da ka yi. Allah ya shirya mu. Darasi na ƙarshe da nake son mu ɗauka a nan shine wannan bawa ɗin. Ku dubi alwafa, wato riƙe amana na iyayen gidansa. Kun ga shi fa baya cikin Bani Abdiddar ɗin ko? Amma da yake bawansu ne, ya zama ɗan gidansu, sai ya ɗauka cewa cikansa ɗa shine ya bi abin da iyayen gidansa suke a kai. Ordinarily, tana iya yiwa yanzu bayan an kashe su gaba ɗaya, tana iya yiwuwa in ya gudu ya zama ɗa, ko ba haka ba? To amma yana jin cewa waɗannan iyayen gidansa ne, ya dace ya mutu kan abin da su ma suka mutu. Alwafa. Saboda haka ina magana da duk wani wanda yake da wani jagora, amma alal haqqi ba alal shirki ko alal bid'ati ba, wanda ke da jagora akan addini ya ɗora shi masa tarbiya, don babu wannan kada ya kauce, ya ci gaba da wannan abin da aka ɗora shi akai. Da haka addini yake wanzuwa, da haka addini yake wanzuwa. Wannan yana koma zuwa ga abin da na faɗa na farko ɗin ko, shine tabbatuwa ɗin akan abin da kuke akai. Kai kuma in kai alkawari da waɗansu mutane, to ka cika wannan alkawari ɗin, sawa'un suna nan da rai ko kuma ba sa nan. Wannan shine abin da wannan bawa Sawab yayi a shirka. Allah yana son mu yi wannan mu a matsayin mu na musulmi. Kuma daga cikin sahabbai da yawa sun yi haka ɗin, sun taimaka ma iyayen gidansu akan musulunci. To haka in malaminka ya mutu ya barka akan wani abu da ya ɗora ka akai na gaskiya, to ci gaba da wannan ka wato ainihin bi, kada ka kauce. In mahaifinka ya ɗora ka a tafarki na gaskiya, kada in ya mutu ka bar wannan tafarkin, lizimci wannan tafarkin, domin za ka sa ladansa ya wanzu, ya ci gaba da samun ladan wannan abin da ya ɗora ka a kai. Allah ya tabbatar da mu bisa kan gaskiya, ya ba mu ikon ɗorewa a duk ayyuka na alkhairi da muke yi. Mu ci gaba. Alqitalu fi baqiyatin niqat, yaƙi a sauran gurabe ɗin. Yanzu mun ga yadda yaƙi ya gudana a wajen tuta na mushrikai ko? To yanzu yaƙi a sauran wurare me ya faru? Mun gane ko? To, wa bainama kana thiqalu al-ma'rakati yaduru hawla liwa'i al-mushrikin, yayin da nauyin yaƙin yana gudana ne a wurin wato tutan mushrikai, kana al-qitalu al-mariru yajri, sannan yaƙi kuma shi ma mai tsananin zafi ya kasance yana gudana fi sa'iri niqatil ma'araka, a sauran guraben yaƙi ɗin na filin yaƙin. Wa kanat ruhul imani qad sadat sufufal muslimin. Malam ya ce ruhi na imani ya mamaye sahu na wato ainihin mummunai. Fantalaqu khilala junud shirk, sai suka wato ainihin shiga cikin rundunar mushrikai, intilaqal faydan, shiga irin na ambaliya, tataqatta'u amamahu sudud, ambaliyar da duk wata bannan duk waɗansu abin nan ganuwoyi suke tsatsagewa su rurrushe a gabansu. Idan aka samu ambaliya ko na ruwa in ya kwaro, In akwai su ganuwa, su garu, su wane ne, bango, in ya zo ya yake da su? Tsatsake su yake, rushe su ko? To haka musulmi suka shiga yaƙi da wato ainihin mushrikai a wato ainihin yaƙin Uhud. Wahum yaqulun, suna shiga cikin mushrikan nan suna faɗin "Amit, amit, amit", kashe, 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 kashe. Kana zalika shi'aran lahum yawm Uhud. Wannan shine taken wato musulmi ranar Uhud. Da kaji amit ka san musulmi ne, sai kai gaba. Wannan shine taken da suka ɗauka a wato ainihin yaƙin Uhud. Aqbala Abu Dujanata mu'liman bi'isabatihi al-hamra. Ana wannan abun ne Abu Dujana sai gashi shi ma ya shiga filin yaƙi yana mai saka alamar nan a fuskansa ko a kansa da wannan yan jan kyallen nan nasa. In ba ku manta mu yi magana Abu Dujana da jan kyallensa. Akhidan bi sayfi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yana riƙe da takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi bashi, kuna tunawa? Musammiman ala ada'i haqqihi, yana mai tabbatuwa, yana mai ƙarfafa niyya, shine tasmim, yana mai niyyar lallai sai ya cika, sai ya biya haƙƙin wannan takobin. Da Annabi ya ce wa zai karɓi takobi ne da haƙƙinsa ko? Yawwa, ya shiga yaƙin nan sai ya biya haƙƙin takobin. Faqatala hatta am'ana fi nas, yayi yaƙi har ya kukkusa cikin mutane. Wa ja'ala la yalqa mushrikan illa qatala, ya zanto bai ga wani mushriki face sai ya kashe shi. Wa akhadha yahuddu suhufal mushrikina hadda, ya kasance yana rurrushe sahun musulmi rurrushewa, sorry, sahun mushrikai ko rurrushewa. Da ya shiga sahu, sahun ya rushe kenan, saboda zai kakkashe kawai wanda ke gabansa ya kashe shi. قال الزبير بن العوام رضي الله عنه، الزبير بن العوام رضي الله عنه وجدت في نفسي حين سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف فمنعني. Yace na ji wani abu a raina ban ji daɗi ba kenan lokacin da na roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani takoban nan, amma sai ya hana ni. Wa atahu Aba Dujana, sai ya ba Abu Dujanata. Wa qultu ai fi nafsi, yace sai na ce amma a zuciyata, ana ibn Safiyata, ni ne faɗan Safiya, ammatuhu, baffanin Annabi Muhammad. Baffa goggo ake cewa ko? Namiji shine baffa ko? Yawa, goggon ni dan goggon Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma wa min Quraish, kuma ni ba Quraishi ne. Wa qad qumtu ilayhi, kuma na tashi na je wurin sa, fa sa'altuhu iyyahu, na roƙe shi ya bani takobin nan qablahu, kafin Abu Dujanata, amma fa atahu iyyahu, sai ya bayar da takobin ma Abu Dujana, wa tarakani, ne ya ƙyale. Wallahi la anzuranna ma yasna, yace wallahi ni kuma sai na sa ido sai na ga mai Abu Dujana zai yi da wannan takobin. Fattaba'tuhu, sai na dunga bin shi, ana yaƙin shi yana yaƙin, amma yana bin inda Abu Dujana. Yace fa akhraja isabatan lahu hamra, yace da yaki yayi yaki kawai sai Abu Dujana ya cire jan kyallansa, fa asaba biha ra'sahu, sai wato ainihin daure kansa da shi. Faqalat al-ansar, al-ansar mutanen Madina, daman dan Madina ne shi, suna ganin yayi haka suka ce akhraja Abu Dujana ta isabat al-maut. Abu Dujana ya fitar da kyallen mutuwa. Fa kharaja huwa yaqul, kawai ya fita yana mai rera wannan waƙa yana cewa ana alladhi ahadani khalil wa nahnu bis-safhi lada an-nakhil alla aquma ad-dahra fi al-kuyul adribu bi sayfi Allah war rasul. Yace ni ne wanda badaɗai na yi min alƙawari, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu bis-safhi lada an-nakhil, yace yayi min wannan alƙawarin muna asafi, shine ƙasan dutse, muna ƙasan dutse, ladan nakhili, wajen bushiyoyin dabino, a nan ne Na yi alkawari ko muka ɗau alkawari da badaɗayi na Annabi Muhammad cewa Allah aquma dahra fil kuyuli, cewa kada in tsaya a kowane lokaci a bayan sahu a filin fage sam sam, kada zanto alkuyul shine akhir sufuf, sahun ƙarshe. A kullum in zama kawai a sahun gaba. Mai zan yi? Adribu bi saifillahi war rasul, in yi ta wato ainihin dukan kafirai da takobin Allah da takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala la yalqa ahadan illa qatala. Kawai ya fara bai ga wani daga cikin mushrikai fa sai ya kashe shi. Wa kana fil mushrikin rajulun la yad'u lana jarihan illa zaffafa alai. Wannan duka Az-Zubair ne ke bayar da labari. Yace su kuma ɓangaren su na mushrikai akwai wani mutum wanda bai ga wani wanda an ji masa ciwo a cikin musulmi face sai ya hau kansa a gurguje ya gama da shi. Faja'ala kullu wahidin minhuma yadnu min sahibi. Kawai sai Abu Dujana ya ga wannan mutumin, sai zanto kowannensu yana kusa da ɗan uwansa, da Abu Dujana da wancan mutumin jarumin mushrikai. Fada'autu Allah an yajma'a bainahuma. Zubair sai shi na roƙi Allah, Allah ka haɗa su. Faltaqaya, sai suka haɗu. Faktalafa darbatai, sai suka kai wa juna wato ainihin duka so biyu, amma sun saba ma juna, ba wanda ya kai ya kar da wani. Fa daraba al mushriku Aba Dujanata, mushrikin nan sai ya kai duka ma Abu Dujana. Fattaqahu bi dirqatihi, kawai Abu Dujana sai ya kare da salkensa, sai ya kare dukan da salkensa. Yana karewa, takobin wancan mutum sai kawai ya wato ainihin lankwashe, shine fa'addat bi saifihi. Fadarabahu Abu Dujanata, kawai sai Abu Dujana ya dake shi, faqatalahu, ya karshi. ثم أمعن أبو دجانة في هج الصفوف. Sannan Abu Dujana ya ci gaba da rurrushe da kukkusa wato sahun mushrikai, hatta khalusa ila qa'idi niswati Quraish, har ya isa zuwa ga shugaban matan Qurayshawa da suka fito yaƙi ɗin nan. Wa huwa la yadri biha, shi bai santa ba saboda ana rurrufe fuska. Shi mai gani? Kala Abu Dujana, ana Abu Dujana yake ba da labari bayan nan, bayan yaƙi, yace: ra'aitu insanan yakhmishu an-nasa khamshan shadidan. Naga wani mutum yana jimma mutane ciwo a fatansu, ciwo mai tsananin gaske, shine alkhamsh, yakhmash, jin ciwo ne a fata. Yace ya ga wani yana ta jimma mutane ciwo a fatansu. Kai, fasamattu lahu, sai ya tsaya domin ya kashe wannan mutumin. Falamma hamaltu alaihi saifa walwala. Yace da na ɗau takobi na sa a kansa zan karshi, kawai sai yayi walwala, kururuwa, kururuwa irin na mata. Sai wannan ihun mata yana da ko ni sunan da ya fada shi a kira, me ake kira wannan? Hawa guda guda, ai farin ciki ake guda. Ha, to in akwai abin guda na baƙin ciki, to shine walwal. Ha, wato ta yi ihu, sai ji ai muryar mace ce. Ku ji maza. Fa idan mara, kawai sai gane ai mace ce. Fa akramtu sayfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam an adriba bihi imra'a. Yace sai na girmama takobin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zan kashe mace da takobin Annabi ba. Sai ba makiya ba, makiya ba ce. So dan na kashe mace ban yi bajinta a yaƙi ba. Kawai sai ƙyale ta. Wa kanat tilka almar'atu hiya Hind bint Utba, Hindu ce 'yar Utba. Qala Zubair ibn al-Awwam, Zubair shi ma ya ga abin da ya faru, yace: ra'aytu Aba Dujana qad hamala as-sayf ala mifraq rasi Hind bint Utba.
Yace na gan shi ya ɗauki takobi, ya ɗauka zai buga wato maraban kan Hindu ‘'yar Utba, sun ma'adala saifa anha, kawai kuma sai naga ya kawar da takobin daga wurinta. Faƙultu Allah wa rasuluhu a'lam. To, Allah da manzon sun saka sani, wani irin gashi yana ta kashe kowa, kuma gashi ya zo ga wani yana mana barna, yayi zai kashe shi kuma ya fasa. To labarin kenan, jarumi in kashe mace a filin yaƙi, ai ba ma yaki ya mace. So dan na kashe mace ai ban yi gwaninta ba. Kuma dama a musulunci ba kashe mata a filin yaƙi, amma ita tun da tana yaƙi to ta mayar da kanta namiji. To amma shi ya ga cewa ya karɓi takobin nan da haƙƙi ne fa, har sai takobin ya lankwafe. To don ya kashe mace kuma ai bai komai ba. Wa qatala Hamza ibn Abd al-Muttalib qital al-luyuth al-muhtaja. Hamza na Abd al-Muttalib shi ma yayi yaƙi, yaƙi irin na zakunan da aka zaburar da su, zaburarrun zakuna. Al-luyuth jam'u layth ko, shine zaki, al-muhtaja wanda aka zaburar. Faqad indafa ila qalbi jaysh al-mushrikin, domin ya wato ainihin kutsa zuwa cikin rundunan mushrikai. Yughamiru mughamaratan munqati'atan nadhir, yana wato ainihin mugamara shine ɗauki ba daɗi, shine wato kutsa wadda baka tunanin mai zai faru. Yana yin wannan kutse irin kutsen da ba taɓa ganin irinsa ba, shine munqati'an nadhir. Yankashifu anhu al-abtal, zarata na yaƙi suna kaucewa, wato yana gamawa da su. Kama tatatayaru al-awraqu amama ar-riyah al-hawja. Yace zarata jarumai a wajen yaƙi suna wato ainihin kaucewa a gabansa kamar yadda ganye na bishiya ko kamar yadda ganyen bishiya ke wato ainihin tashi sama suna barbazu idan aka yi wawan iska. Wato asifa kenan ko, wato iska mai tsananin tashi, goguwa. Idan aka zo aka yi goguwa, akwai waɗannan abin nan mai sunansu, irin su yayi da su lododi ɗin nan ko, ya suke zagan da suke tashi ko ya shi. To haka zaratan yaƙi a gaban Saidina Hamza ibn Abdul Muttalib, yana yaƙin ne kamar iska. Duk wanda ya zo gabansa kawai sha sha ya kama da shi. فبالإضافة إلى مشاركته الفعالة في إبادة حامل لواء المشركين، دوري أكان قدما وانسا mai amfani wajen kashe masu riƙe a tutan mashirikai, fa'ala al-afa'ila bi abtalihim, yayi wato abin gani bi abtalihim al-akharin, da zaratansu waɗanda ba su tsaya a ƙarƙashin tuta ba, hatta suri'a, har aka kashe shi, wa huwa fi muqaddimatil mubarrazin, yana gaban waɗanda suka fi fitowa a filin yaƙin nan. Walakin, amma kisan da aka yi masa, la kama tusra'u al-abtal wajhan li wajhin fi maidan al-qital, ba an masa kisa ne irin yadda ake kishe gwaraza ba gaba da gaba a filin yaƙi ba. Walakin wa inna ma kama yughtalu al-kiram fi hilaki adh-dhalam, an kashe shi ne kamar yadda ake yin kisan gila ma zaratan mutane a cikin duhun duhu, a cikin duhu da ya kai duhu. A nan ake zuwa a kisan gila ga zarata. Amma wanda yake jarumi, in dai gaba gaba ne, gaba da gaba ne, sai dai kai ka mutu.
Wannan magana kenan akan yadda yaƙi ya gudana a sauran wurare banda inda ake riƙe takobi. Shi ma nan akwai darussa, amma na ga mun ja da yawa. Za mu tsaya nan, sai mu ƙarasa darussan a karatunmu na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amma ga wani ya rubuta tambaya: Malam, kamar da kuka yi bayanin, lallai ne a samu wasu daga cikin 'ya'ya ko jikoki da za su yi riko da guraben iyayensu ko kakanninsu. To malam, idan kakannin suka zamo makaɗa ko maroƙa ko masu busa masarakuna algaita, shin wannan ma za a yi ƙoƙari a riƙe ko kuwa? Ana bayar da wannan amsan. Shi wancan da muka yi ai na shirka ne ko? Ai ba irin wannan shirkan muka ce ai ba, abin da yake musulunci ne ko? A sana'ar da take ta ɗaukaka ba ta ƙasƙanci ba. A sana'ar da take ta mene? Ta ɗaukaka ba ta ƙasƙanci ba. So waɗannan abubuwa su ma za ka ga suna ƙoƙarin su tabbatar ya wanzu a cikinsu ɗin. To mu a nan muna magana akan abin da musulunci ya zo da shi ne, akan abin da musulunci ya yarda da shi. Amma duk wani abu wanda yake musulunci bai yarda da shi ba, ai bibiyan iyaye a kai, wannan shine at-taqlidul a'ma, makauniyar biyayya da Allah madaukakin sarki yayi hani a kai. Idan gaskiya ya zo mu sai shi za mu bi abin da muka ga iyayenmu a kai ko? Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Ai muna maganan iyaye ne a musulunci kuma wanda suke da istiqama. Shi yasa na ce wani abu wanda yake na musulunci, kamar yadda wancan ya tsaya akan na shirka, to kai ka tsaya akan na musulunci. Mun gane ko? Abin da yake tsa'a ne, ba abin da yake sabo ba. Abin da yake na sabo ne, ya dace kai din ma in ka gane ka yi ma iyayenka wa'azi ne su daina, ba ka yi musu biyayya a kai ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama at-ta'atu fil ma'ruf. Wallahu a'lam. وصلى الله وسلم على محمد وآله وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله يسعدك.